Sannan sai hukuncin kayan ɗaki kuma ya shigo. Idan mutum ya canja matarsa gado da katifa da kujeru da TV da fridge, yanzu idan ya zo, idan ya sake ta, in ya sake ta, zai ƙwace wannan abun ko kuma zai batta ta tafi da shi? Shine bai zai ƙwace ba, za ta tafi da kayanta. Domin me? Domin kyauta ne, ba abu ne na lalura ba. Mun fahimta? Domin dama tana da shi, ai kafin ta zo gidanka ta zo da wa'annan kayayyakin, ko ta zo da gado, sai ka canja mata gadon, shikenan ka mata kyauta ne. Sannan haka nan kujeru, ko bata zo da shi ba, ka siya mata a matsayin ita ka siyawa, wannan ba lalura ba ne, ka mata kyauta ne. Haka TV da sauransu. Amma fridge idan ba na ɗakin ta ba ne, na kicin ne aka so shi babba aka ajiye, to wannan na gida ne, in ta zo tafiya ba za ta ɗauke shi ba. Amma wanda ka siya mata a ɗakin ta, kace bari na siya miki fridge, ga fridge nan, ko kuma abin da ya shafi sauran kayayyaki na ɗaki wanda ita ne take amfani da shi, ko ɗakin ta ne ka sa, to nan ba za ka karɓa ba. Don wannan rikicin shi ma yana faruwa. Ina ga bai kai shekara ba nan garin, wani ya saki matarsa ya tafo da pickup, mota buɗe ɗiya, shi zai zo ya kwashe kayanta gaba ɗaya. Bayan ta ɗauke kayan akan abin da za a kwashe, a ta zo ne za ta ɗauka, sai ce ba za ta ɗauka ba, saboda haka ai ba kayanta ba ne, kayansa ne. Shine aka ce to a tsaya yi fatawa. Sai aka kira ni, na ce a kayanta ne, ai yayi mata ne, mutum bai zai kyauta kuma ya fasa kyautan ba. Sai ya ce to shikenan, a loda kawai, sai juya ya tafi, aka loda mata kayanta. So ka san da wannan, wayannan kayayyakin da kake saya, sai dai in kayan kicin ne ka saya wanda kowa da kowa yana amfani da shi. Misali a ce matanka biyu, kowace mace ma da shi take amfani, to kaga wannan ka saya wa kanka ne. Amma wannan da falonta da ɗakinta, wannan ma da falonta da ɗakinta, sai kai musu kaya. Misali a ce kai sabon gida, sabon gida, sai ka sayi kayayyaki, kowace ka canja mata kayanta, ka saya mata kaya mai tsada a ɗakinta da falonta, duk abin da ake buƙata, su wardrobe, su gado, su katifa da shimfiɗin gadon, da fridge, da kujeru masu tsada, da abun nan mai sunansa TV da sauransu. Duk abin da ake buƙata, ka ce duk kar ku ɗauko komai, na muku komai, ku zo kawai, kowace ta ɗauko jakanta kawai, tufafinta ta taho. Shikenan sai aka zo aka tare. Bayan kwana ɗaya kawai shikenan sai kuka samu matsala, sai ka sake ta. Don ka sake ta kaf za ta kwashe wannan kayan. Eh, kyauta ka mata ai, amma gidanka kan gidanka ne, ba ta kwashe ɗakinta da falonta ba. Wannan al'ada an san nata ne. Amma ko hira ake, zaka ce ai na canja muku kayan ɗakunan ku gaba ɗayan ku, kaga sai ka mata ne, na siya muku gado, na siya muku TV, na siya muku kaza, na siya muku kaza. To wannan haƙƙinta ne. In ka sake ta, ta ɗauko mota za ta kwashe kaya, ba za ka ce kar ta kwashe ba, domin ka yi mata ne, kuma bai zama wajibi ka mata ba. In haka ne, ka je ka gyara ɗakin ka kawai, ka sa kan ɗakin ka katifa da falon ka kujeru, kaga za ku dinga kwana a ɗakin. In ka sake ta, ba za ta ce za ta kwashe wannan kayan ba, domin wannan naka ne, kowa ya sani kanka ka siyawa. Amma ɗakin ta kam ɗakin ta ne, in ka siya ka kawo mata, to ka ba ta kyauta ne, wannan hadiya ce. Manzon sama ya hana kuma kai kyauta ka ƙwace. To shi yasa aka ce idan tufafin irin na kyauta ne, ba za ka karɓa ba, in kuma irin wanda aka wajabta ka yi ne, to za ka karɓa. To saboda haka kuma idan mutum ya kwacin kuma ya zudda kimansa ne da mutuncinsa, gara ka bar musu kawai fi sabilillahi, ko da ta ɓata maka rai. Ai a shari'ar musulunci kama idan ka saki mace ana son ka mata alheri, kuma gwargwadon halinka. Mai wadata ya yi gwargwadon wadata, talaka ya yi gwargwadon talaka. Wani ɗan turmi biyu zai saya, ya haɗa da takalmi da sarƙa da 'yan kunne da 5,000 ya bata. Wani kuma wadatansa ya kai ya bata gidansa na dogire da mota jeep, ya bata miliyan 2 ta je ta yi jari. Kaga wannan duk tamattu'i ne. Wa matti'uhunna alal musi qadaru alal muqtiri qadaru. Saboda haka gwargwadon halinka, ko Ubangiji ta ce haqqan alal muttaqin, wata ayan haqqan alal muslimin, tabban ne ga masu tsoron Allah. To ana son a yi wannan. To ina ga kuma a ce abun da ka matan ma ka ce za ka ƙwace, wanda ka bayan ka bar mata wanda ka matan, ana son kuma ka mata wani alheri domin ta ɗan ji sanyi sanyi. In ka ta da miliyan 10, kaga za ta ka ɗan rage mata zafi kenan ko, gwargwadon halinka. In baka da shi kuma, ko 5,000 ma ka bata, gwargwadon yadda kake da shi.